Babban magana. To, wai UK ne, Ingila take cewa za ta kamo shugaban ƙasar Rasha, wai za ta sace shugaban ƙasar Rasha kamar yadda shugaban ƙasar Amerika ya ɗauke shugaban ƙasar Venezuela. Ita ma wai za ta ɗauko shugaban ƙasar Rasha, watan Vladimir Putin kenan. Wai shi za a kamo idan har bai daina kai wannan hare-haren da ke kaiwa cikin ƙasar Ukraine ba. Tabbas Ingila ta ce za ta tura ita ma a kamo mata shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Na ce anya Ingila ta san da wa take magana kuwa? Anya UK ta san wane ne Vladimir Putin kuwa? Anya UK tana tunanin wannan barazanar da take ba zai iya zama mata matsala ba kuwa? Ta ce za ta kamo shugaban ƙasar Rasha, a inda Vladimir Putin kuma ya gaya mawa shugaban ƙasar America Donald Trump cewa idan ya kuskura ya ce zai ƙwace Greenland, to a wannan lokacin tabbas yana yi masa alkawarin yaƙin duniya na uku zai soma a wannan lokacin. Wanda a gandazo ga baki ɗaya kuna ganin yanda mutanen ƙasan Turawa gabaki ɗaya, ƙasashen Turawa suka haɗa kai suna against ɗin ƙasan America gabaki ɗaya. Sun haɗa kai gabaki ɗaya, ƙasashen Turawa da ƙungiyar NATO gaba ɗaya, akan ƙudurin na shugaban ƙasar America da ya ce duk ƙasar da bata mara masa baya ya ƙwace Greenland ba, zai maka mata haraji da zai lalata tattalin arzikin ƙasanta. Kuma ya ƙara da cewa duk ƙasar da bata mara masa baya ba ya ƙwace Greenland, za su katsa halaka da wannan ƙasa ɗin. Kuma ya ƙara tabbata musu cewa gabaki ɗaya ƙungiyar ƙasashen NATO ɗin nan gabaki ɗayan su yafi ƙarfin su, America ta fi ƙarfin ta. Kuma har da ƙasa, har da ƙungiyar NATO ɗin ita karan kanta, ya ce ƙasar America ta fi su kuɗi, kuma ta fi su ƙarfin soja, kuma ta fi su dabarun yaƙi, kuma ta fi su komai. Ba abin da za su iya ma ƙasar America gabaki ɗayan su idan sun haɗu. Kun ji alfahari kenan, kun ji alfahari. Ƙasashe nawa ka ce gabaki ɗayansu America ta fi ƙarfin su, gabaki ƙasashen Turawan nan. Ya ce America ta fi ƙarfin su ta soja, ta fi su kuɗi, kuma ta fi su makamai, kuma ta fi su da dabarun yaƙi. Ya ƙara cewa ba gudu ba ja da baya, sai ya kwashe Greenland, ba wanda ya isa ya hana shi. Inda ƙasashen suka taru suka ce su kuma yana sa ƙafa a wannan ƙasan, to tabbas yaƙin duniya zai tashi, sakamakon gabaki duk ƙasashen za su taru su taron mata. Haka aka yi mawa ƙasan Germany fa, lokacin da Germany ta kama ƙasashen Yahudawa ta dinga ragargazan su. Taron ma ƙasan Germany aka yi, aka ci ta da yaƙi a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu kenan. To shi yasa suka gaya ma shugaban ƙasar America in ya kuskure ce zai ƙwace wannan Greenland ɗin, taron mashi za su yi kamar yadda suka yi mawa Germany a wannan lokacin. To shi yasa nake muku sai dai fa a yi addu'a kawai, amma wannan abin yana nema ya wuce gona da iri. To, ƙasar Isra'ila dai tana nan tana ta ƙara shirye-shiryen yaƙi na tunanin farmakan ƙasar Iran. Wanda lokacin kwanakin baya ta roƙa don kar a kai hari saboda bata gama shiri ba, tana nan tana ta ƙara shirinta, inda ta ƙaro jiragen yaƙi wanda ake kiran F-35I. Wannan jirgin da kuke gani F-35 ɗin nan ta karɓo su ne daga ƙasar America, wanda wannan jirgin yana ɓoye ma Iron Dome kenan, Air Defense System, wanda idan ya kai hari cikin ƙasan ku, Air Defense System ma ba zai iya ganin sa ba, zai ɓoye masa ya je kai hare-haren sa ya dawo, a tunanin su kenan. Wannan shi jirgin kiran ƙasar America ne. Israel ta ƙara ansan guda uku, wanda da tana da kusan guda 72, yayin ta ƙara guda uku ya zama guda 75 wanda take da shi kenan, duk a shirye-shiryen kai mawa ƙasar Iran hari. Gashi nan inda kuka gansa, gashi nan tana sa mai logo ɗinta, tana mai fenti, ta ana ɗaura mai logo ɗin ƙasar Isra'ila, duk a shirye-shiryen ta kenan. Wanda na tabbata wannan jirgin yana faɗa cikin ƙasar Iran, kawai ku bashi awanni kaɗan Iran za ta ɓaro shi. Iran za ta ɓaro shi. Wannan jirgin ne fa wanda aka yi amfani da shi a lokacin da aka yi faɗa tsakanin India da ƙasar Pakistan. Pakistan ta ɓaro wannan jirgin ya kai guda uku na ƙasar India. Amma kaji su suna maganan cewa wai jirgin yana ɓoye ma air defense system. In ya je air defense system ba zai iya ganin shi balle ma ya kai masa hari. To gashi dai Isra'ila tana ta ƙara kitse santa, wanda bata san iya roke roke inda ƙasan Iran ta tara su a ƙarƙashin ƙasa ba. Kwanan nan Iran ma ta ƙara baje kolin wannan base base ɗinta da take da shi na ƙarƙashin ƙasa, inda take baje kolin kayan makamanta a ƙarƙashin ƙasa kenan. Iran ta ƙara baje kolin su. Duk ku gama shirye-shiryen ku, Iran na nan tana jiran. Benjamin Netanyahu na magana, ya ce ya amince za su iya jure hare-haren makaman missile ɗin ƙasan Iran, za su iya jure shi in har za a kifar, a juya, a canza sabon tsarin mulki na addinin Musulunci a ƙasan Iran. Su dama kun ga kenan Adawan da suke da shi kenan, tsarin addinin Musulunci ne suke adawa da shi a ƙasan Iran. Ba wai gwamnatin bane ba sa so, tsarin ne ba sa so na addinin Musulunci. Ya tabbata da cewa sun san hare-haren roke-roke ɗin ƙasan Iran ba wasa bane, hare-haren drone ɗin ƙasan Iran ba wasa bane. Sun sani, suna tsoron wannan abin kamar ranar mutuwansu, amma ya ayyana cewa za su iya jurewa in har za a iya kifar da gwamnatin ƙasan Iran, a canza ta kenan daga tsarin addinin Musulunci ta koma tsarin dimokuraɗiyya irin nasu kenan. A inda kuma a gefe shugaban ƙasar Rasha, watan Vladimir Putin, ya fitar da wani sabon tsari na koyar da addinin Musulunci a ƙasan, da koyar da karatun Kur'ani da wani tsare-tsare ne na ci gaban addinin Musulunci a ƙasa, inda muke ƙara jinjina ma Vladimir Putin, wanda addinin Musulunci ya ƙara samun ƙarfi, ya ƙara samun ƙafa da zai ƙara tsayawa da ƙafansa a cikin ƙasar Rasha kenan, wanda Vladimir Putin yana ba da duk wani gudunmawa, yake ganin cewa bai shiga haƙƙin ko haƙƙin addinin Musulunci a cikin ƙasan ba, yana ba ma musulmai daman su 100% a wannan ƙasan, baya danne musu haƙƙin su, kuma baya bari a danne ma Musulunci haƙƙin su a cikin ƙasar Rasha. Wannan muke ƙara jinjina Vladimir Putin. Babu ƙabilanci, babu addini a cikin zuciyarsa, kawai gaskiya ɗaya tsaya ma, kuma ya tsaya ba maganar zalunci, kar a zalunci kowane aƙida, kar a zalunci kowane addini, kuma kar a zalunci kowane ƙabila, kawai a tsaya ma gaskiya kawai. Wannan muke jinjina ma Vladimir Putin. Kun ga masu cewa za su yi faɗa da Iran, kun ga masu cewa za su kai ma ƙasan Iran hari, amma kun gansu a ɓoye sama da kusan kwana 4 zuwa 5, suna nan a ɓoye a cikin wannan wurin, sun kasa fita. Sai dai su ci a wurin, sai dai su sha a wurin, sai dai su gudanar da rayuwarsu a wurin, saboda tsoro da fargaba na hare-haren ƙasan Iran kar ta same su, saboda sun gwada kwanaki sun sha da ƙyar. Shi yasa tun yanzu suke neman mafaka tun kafin ma abin ya fara. Shi yasa na ce muku ba za su iya kai hari ba, 'yan ƙasan a tsorace suke ga baki ɗaya. A inda ƙasan Isra'ila dai ta buɗe wannan gine-gine na ƙarƙashin ƙasa, ta buɗe dubunnan su, a buɗe suke, al'umma ne suka koma suna shiga ciki, wanda ana buɗe wannan wajen ne saboda hare-haren bama-bamai ko roke-roke ko miza-miza. Idan an kawo ma ƙasan ku hari ko wani abu, to a nan gurin suke shiga su ɓoye wannan gine-gine na ƙarƙashin ƙasa wanda ake kiransa the bomb shelters. To kun gan su nan a ƙarƙashin ƙasa, suna nan suna ɓoye ɓoyen su sama da kwana 5, zan ce muku suna nan a wannan wurin a ɓoye, sun kasa fita su je ko ina. 'Yan ƙasan Isra'ila, an buɗe wannan wuraren a kowane sassa sassa a cikin ƙasan Isra'ila, suna nan a kwance a cikin su, a nan suke kwana, a nan suke rayuwarsu gabaki ɗaya, ba zuwa aiki, ba wasu abubuwa. Duk waɗanda kuke ganin su a cikin wannan wurin masu guje-gujen hari ne. Dama duk lokacin da suka fuskanci barazana a ƙasansu ko hari ko wani abu za su yi faɗa da wata ƙasa, akan buɗe wa'annan wuraren, dan akwai masu gadin wannan wuraren, ana ba da oda kawai za su buɗe shi. Duk inda kake a ƙasanka ko a wani yankin anguwa kake, akwai wannan abu a wurin, sai dai kai sauri kawai ka je ka shiga wannan wurin ka ɓoye. A tunaninsu idan ka shiga wannan wurin ka sha. To yake fasa wannan wurin, wanda idan an harba shi zai je daka wannan ginin ƙarƙashin ƙasa ya ruguza sa, zai kai har wannan wurin ya ruguza su, ya binne mutane a wannan wurin, wanda kwanaki ƙasar America ta yi amfani da shi a lokacin da ta wannan nuclear program ɗin ƙasar Iran, ta yi amfani da irin wannan bunker buster ɗin, wanda kwanaki da aka yi yaƙin kwana 12 ɗin nan, ƙasan Iran ta yi ita ma ta harba musu irin wannan rocket ɗin wanda yake zuwa har cikin wannan shelter, wannan bunker ɗin, ya fasa su, ya binne su a cikin su. Ya musu wannan abin ya fa ƙirga. Ƙasan Iran ta harba musu irin wannan fa ƙirga, amma ba su da wani mafaka. Amma duk da haka ba su da wani option da ya wuce su shiga wannan wurin su ɓoye, saboda ba su da wuri kamar wannan. To shi yasa nake muku, wai ina masu tunanin cewa Isra'ila za ta iya kai mawa ƙasan Iran hari? Ina masu tunanin cewa 'yan ƙasan Isra'ila suna da zarra da za su iya ziga 'yan ƙasansu ko su ziga gwamnatin ƙasan su je su farmaki ƙasan Iran? In kuka suna wannan abun, akan ƙasan Gaza ne kawai suke wannan abun, akan ƙasan Falastinawa ne suke irin wannan zarra, har 'yan ƙasan suke iya tara ƙasan 'yan Falastinawa su ci zarafin su ko su wulaƙanta su akan hanya. Amma akan ƙasan Iran sai dai su je su ɓoye a cikin bunker shelter. Babu inda ya fi musu wannan wurin, ba dai su fito su farmaka ƙasan Iran ba.